Mai zagayen duniya ɗan ƙasar Japan, Gump Suzuki ya isa birnin Cape Town na ƙasar Afirka ta Kudu a ƙarshen rangadin sama da kilomita 6,000 da yake yi a nahiyar Afirka yana jan amalanke. Suzuki ya soma rangadin na Afirka ne a ƙasar Kenya a bazarar da ta gabata, kuma ya sami ɗimbin masu bibiya a kafafen sada zumunta inda yake wallafa bayanai akai-akai dangane da rangadin nasa.
Ɗan asalin ƙasar Japan ɗin mai shekaru 34 Yuji Gump Suzuki ya isa birnin Cape Town bayan tafiye-tafiyen da ya shafe sama da kilomita 6,000 daga Kenya zuwa Afirka ta Kudu a ƙafa yayin da yake jan a kori-kura. Suzuki ya ce abin farin ciki ne sosai. Wani zaki ne ya tare hanya, dole muka koma ƙauyen kawai. Yauwa, wato muna gudu tare da yaran a Tanzania sannan sai a kori-kurar tawa ta karye bayan da wata motar a kori-kura ta buge ta. Har sau biyu, amma har yanzu ina da rai. Yauwa, sai kuma a sa'ad da zan tsallaka Namibia babu komai a ko'ina. Eh, wato wannan darasi ne mai kyau gare ni. Suzuki ya yi ƙwalla yayin da yake yi wa magoya bayan shi godiya da irin goyon bayan da suka bashi a lokacin da ya kwashe yana wannan zagayen da ya fara a babban birnin Kenya.
Ah, yeah, running, running for fun.
Ƙwarai, gudu don nishaɗi. A zahiri yanzu tsawon shekara 9 ina tafiye-tafiye. Eh, ku kuke ƙarfafa min gwiwa. Shi ya sa ni ma zan ƙarfafa muku. Rayuwata kenan. Yauwa, ina so in yi muku godiya. Shi ya sa nake matuƙar farin ciki in gan ku muna gudu tare har zuwa ƙarshe. Ina muku godiya, na gode sosai.
And I've been following.
Na fara bin Gump Suzuki daga Namibia. Da na iske shi sai na tsaya sannan na bashi ruwa yayin da yake fita daga Namibia, kuma tun daga wannan lokacin nake bin shi duk inda ya je. Abin mamaki ne ganin yadda mutane a ƙasar Afirka ta Kudu suka fito. Bayanai daga shafinsa na yanar gizo sun nuna cewa daga cikin tafiye-tafiyen da ya yi, Suzuki ya tura a kori-kurarsa mai tayu biyu daga China zuwa India, inda ya yi tafiyar kilomita 2,500 a Turai, sannan ya shafe kilomita 5,000 a faɗin Amurka.
Yeah, thank you so much. Three, two, one.